Siyasa a yau. Shekaru 8 kana mulki amma 'yan Kwankwasiyya sun ƙwace gwamnati a hannunka. Adeleke ya yi wa Ganduje shugaban jam'iyyar APC shaguɓe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta Kahuhu Arewa TV. Idan yau kuka fara ziyartar wannan tasha, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Shekaru 8 kana mulki amma 'yan Kwankwasiyya sun ƙwace gwamnati a hannunka, Adeleke ya yi wa Ganduje shaguɓe. Gwamnan jihar Osun Ademola Adeleke ya caccaki shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje kan maganganunsa game da shirin jam'iyyar na ƙwace iko jihohin Osun da Oyo bayan nasarar da zaɓen gwamna na jihar Ondo. Jaridar Daily Nation ta rawaito cewa bayan hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ayyana Lucky Aiyedatiwa a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan a Ondo, Ganduje ya bayyana cewa APC ta fara shirye-shiryen ƙwace ikon jihohin Oyo da Osun, wanda a halin yanzu ke ƙarƙashin ikon jam'iyyar PDP. A martaninsa, Adeleke ya ce kalaman na Ganduje wata manufa ce ta tada zaune tsaye a yankin kudu maso yamma tare da haddasa rikici. Ta bakin mai magana da yawunsa Olawale Rasheed, Adeleke ya bayyana a yau Litinin cewa maganganun da shugaban jam'iyyar APC ya yi sun saɓawa dimokuraɗiyya da kuma Shugaba Bola Ahmed Tinubu ke iƙirarin tsayawa a kai. Adeleke ya yi wa Ganduje shaguɓe yana mai cewa ya kasa kare jihar Kano daga hannun ƙungiyar Kwankwasiyya wadda ta kayar da jam'iyyar da duk da yana mulkin jihar tsawon shekaru 8. Idan har Gandujen na son shugaban ƙasa da gaske, me ya sa yake ƙoƙarin haɗa tada hankali a yankin kudu maso yamma, inda shugaban ƙasa ya fito, ta hanyar yin barazanar karya dokar zaɓe da kuma tauye haƙƙin masu zaɓe? Adeleke dai ya ce kamata ya yi Abdullahi Umar Ganduje ya yi wa mutane bayani yadda ya yi tazarce da kuma yadda aka yi aka kore shi daga jihar Kano. Ya ce ya tsaida ɗan takara bai samu ya ci ba, shi ma da kansa bai iya kawo kujerarsa ba. Ya ce wannan kamar ɓata kansa lokaci yake Abdullahi Umar Ganduje, domin mu nan yankin Yarbawa ba irin wannan siyasar ake zuwa a yi mana fa. Duk da dai cewa Abdullahi Umar Gandujen suna iya ƙoƙarinsu wajen samo jihohi kamar yadda suka yi na kwanan nan. Amma ya ce a wannan karan Abdullahi Umar Gandujen zai gane cewa ko shi shugaban jam'iyya ne ko kuwa kantoma. Adeleke ya daɗe da yana bayanai wanda suke nuni da cewa Abdullahi Umar Ganduje ya gaza kawo jiharsa, wanda kuma bai kamata a ce har ya iya buɗe baki ya zo ya cika musu baki ba. Ita siyasa da hujja ake da kuma al'umma. Ya ce yankin Yarbawa su ba irin wannan siyasa suke ba, suna yin mutum ne ba jam'iyya ba. Idan jam'iyyar APC ce ta fi musu za su zaɓe ta, haka in jam'iyyar PDP ne za su zaɓe ta. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar wannan tasha mai albarka ta Kahuhu Arewa TV, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa ta inda idan mun ɗaura sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar Kahuhu tashar ku ce, sai mun haɗa bidiyon mu na gaba. Mun gode.